Salamu alaikum. Sakamakon farko sun nuna cewa tsohon hafsin sojin Masar Abdul Fattah el-Sisi ya samu gagarumin nasara a zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban Najeriya ya yi alƙawarin ƙaddamar da yaƙi akan mayaƙan sa kai wato Boko Haram. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ana zaman ɗarɗar biyu bayan wani hari da ya kashe mutane akalla 15 a ciki har da wani fada. Ƙungiyoyin agajin ƙasa da ƙasa na yaƙin daƙile yaɗuwar cutar zazzaɓin Ebola a Sierra Leone. A ƙarshe, gwamnatin Rwanda ta fara aikin amfani da iskar gas wajen samar da lafiya ga marasa lafiya da kuma makamashi a ƙasar. Salamu alaikum.